Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina mai gadi?
Mai gadi gani, ni ce mai gadi. Dawo nan, dawo nan, dawo nan. Eh, ni nake da iko, ni ce mai gadi. Ya aka yi?
Kuma da gadi?
Eh, mace da gadi, ban je ina sata fa. Mutane kuna da matsala wallahi. A, ni sana'ar da mutum ya sai a ce bata dace da wani ba.
Ni kuma taɓa ganin irin wannan ba.
To yau kin gani mace da gadi, ni da so da sa mai gadi, ni ce mai gadi. Sai me? Ban je ina ɗaukar kayan wani fa. Ko da in je ina yawon maula gidajen mutane fa. A hakkina ne, gumina ne, dole in ba gadi ba, duk abin da ida ce in yi na sana'a zan yi sana'a. Ba na kyamata sana'a, ba na raina sana'a, ko mai ƙanƙantar ta. Ke kin ga na yi garuwa. Kin gane? Na tura wulbaro, ba abin da ban siyar ba da kika ganni nan. Eh, na yi tallan goro, na yi tallan rake. Ko kuma shine dan na yi gadi laifi ne?
Kun yi namijin ƙoƙari gaskiya.
A dan na yi gadin gidan mutane a bani albashi laifi ne? Me kika zo yi?
Yanzu gurin Hajiya na zo, tana nan?
Hajiya kawarki ce tana nan. Menene?
Dama ba wani abu ne, ina so zan je gurin ta.
To sai an biya, sai an ban wani abu ake shiga ciki.
Ya shigan ma sai an baki wani
Kwarai, bayan albashi na da za su yi mini, kuma duk wanda zai shiga sai ya dan ba da wani abu. In ba haka ba kika ki kuma in miki ihun barauniya in kika ce za ki shiga gidan nan Qur'ani.
To Hajiya, ga wani.
Ihun barauniya. Me?
₦100 ce ba.
₦100 kamata? Ina da ƴaƴa, ina da kowa, in karɓi naira buhun uban ₦100 ba zan karɓe ta ba. In ba a baki ko Ai sai 1000.
Ta wuce ₦100. To na 1000.
Ai duk wanda zai shiga gidan nan sai ya ban cin hancin ₦1,000. Billahi lazi in kuma kika shiga kika hana ni, ko ki koma ko in miki ihun barauniya in kika shiga ta ƙarfi.
To Hajiya, ko 500 in baki mana.
Ba in na karɓa hegiya nake 500. Za ta ishan cefa ne in na koma gida? Yau aikin safe nake. Akwai mai karɓa ta aikin dare. Yawwa, to haka ake. Haka ake. Hajjaji Makkatu. Allah ya bar muke.
Amin.
To in kuna haka ai shine daidai. Eh, kuma in kika shiga, kar ki ce kin ban cin hanci. In kika ce kin ban cin hanci, wallahi na san gidanki. Zan je gidanki, zan miki bita da kulli, zan kulla miki sharri in ce mijinta kike so, mijinta yana son ki, kuna son juna da mijinta. In kika ce kin ban cin hanci.
Ni ko mai imin zaki.
To kar ki ce kin ban kokobo.
Wallahi shikenan.
Kar ki ce kin ban kuɗi. Kin wa kanki.
Ni da
Wallahi in kika faɗa kin wa kanki. Je ki gurin Hajiya, je ki.
Na gode.
Kar ki ce kin ban 1000.
Ba insha Allah.
Wallahi kika ce kin ban, zan ce kuna soyayya da mijin Hajiya. Kuna soyayya zan ce. Jibe ta. Shalo shalo. Ina ka san an zana ɗaya a jikin bango. Ah, ah, ah. Kai, wasu matan da rakowa su. Ɗan dumurmur ɗin nan irin na ni ban gan shi ba. Ah, kai ni yan nan Zera. Sunan wata Indiya Hausa wai ita Zera. Eh, ta ƙasar Toki Zera. Yanzu 1000 nan. Wallahi in ta gaya wa Hajiya sai na kulla mata sharri. In ta ce ta ban 1000 cin hanci ba. Sai na gaya, sai na ce tana soyayya da mijinta. Mijin Hajiya take so take biyo shi gida. Mu wani sharri ne ba mu iya ba? Ba irin sharrin da ban iya ba da ka ganni nan.
Kace ₦300.
Duk wanda ija da ni wallahi faɗuwa yake yi. Duk wanda zai aikin gadi nake ga ɗaki na nan. Ba wani abu ai. Sata ce? A ba sata ba ce ko maula haƙƙi na nake da ɗauka. Bari shiga ɗaki ni na ga tuba wallahi tunda na samu 1000 nan. Kafin ala kawo wani customer ta shigo ko ya shigo shi ma in karɓi nashi. Alƙur'an gara shige ɗaki. A yau dawa ta nama. A ina wannan ai hen hada abin da ya fi albashin. Ai garan je in kwanta kuma dan miƙe. Wallahi tallahi. Ai gadin nan na ji daɗin gadin nan da aikin gadin nan da na samu. Wallahi ina jin haka zan ta yin abina. Yawwa in kuma oh, ta gyara to Allah da kyauta. Bari in ɗan baccin rana kuma.